Kuma idan aka samu nasara, muka aza muka yada cewa gwamnatin Asiwaju Bola Tinubu tana son 'yan Najeriya da son zama lahiya, sai a gaya mana cewa ba daga federal bane, daga state ne. Shin muna tambayar su, ko kuma in ce muna kalubalanta su, su faɗa mana cewa suna da soja ne, ko suna da ɗan sanda, ko suna da civil defense? Ba su da ko ɗaya a ciki. Nasarori kuma duk inda kaga an same su, ta ƙarƙashin waɗannan hukumomin ne, jami'an tsaron aka samun su 100%. To ni abin da nake wayan ma al'ummar jihar Zamfara, musamman ɓangaren 'yan adawa, duk za ka yi ma mutum adawa, ka san yadda za ka yi ma mutum adawa, domin mi? Idan ka mai ihsani, za a naka ihsani. Ku faɗa mana cewa wai tabbas Asiwaju Bola Tinubu bai da unhwani ga ƙasar mu Najeriya. Ni na ɗauka wannan hauragiya ce, domin mi? Ga kunan kuna faɗa da kanku cewa an samu zaman lahiya a jihar Zamfara 100% bisa ga inda an kai. To shi in har za ku faɗa haka, why not ba za ku gode wa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ba? Saboda mi? Shi ne ya taimaka wurin ba da jami'an tsaro kamar yadda sun ka kamata, tunda shi His Excellency former Governor Zamfara State Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ko banza ya saba agartaya da su. Ba zan taba manta wani record da ya bari ba, wanda ko a tana an kabat 'yan jihar Zamfara wallahi sun matallahi suna ci gaba da yi wa Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun addu'ar da ko kanunsu ba su iya yi wa ita. Da shi mai girma ministan tsaro ya yi kira, ya kuma ba da shawarwari, kuma yana cikin addu'a da kuma gudunmuwar da yake ƙara ba da 100% akan shi fa Zamfara ce gaban shi, a cire siyasa, a cire adawa, a dawo a taimaki gida. Ya yi mashi addu'a wadda ba mu san adadi ba, wadda ni kaina yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ta wani ɓangaren nake ƙoƙari in yi ma gwamnatin jihar Zamfara kyakkyawan zato, domin mi? Wanda nake biya na ga yana yi mata kyakkyawan zato. Saboda mi? Shi mutum ne wanda ba zai dibi duk irin taimakon da ya maka a rayuwa ba dan ka dawo kana cin duduniya ta ya ba zai jayi ka ga jiki ba. Shi dai ya san Allah ya riga ya ba shi dama, kuma zai yi dama, kuma yana kan yin dama wadda insha Allah har su waɗanda suke ƙetata gare shi ko suna ƙiyayya da shiya za su ga ba za su taɓa ganin ƙarshen duk wa'annan abubuwan da Allah ya mashi na ni'imomi a rayuwa ba. Duk ko da talla zai je yayo ya kawo ma iyayen su dan sarrafa yadda za a taru a ruha ma juna asiri kan matsalar ruwa bai zuwa ko ina. Mu matsalar ruwa a yanzu sai ma mu ƙara jaddada cewa to gara inda aka fito da inda yanzu ake magana an samun ma al'ummar Gusau da sauran other 14 local government da muke da su, dan ba mu ganin yalwataccen ruwan. Shin tambaya a nan gare su, shin kuɗin ruwan sun riga sun soka su inda suke so su soka ne, ko a'a yanzu an shiga wani yanayin da sai talaka ya je ya wahala, ya bar karatun shi, ya bar komi, sannan ya nemi ruwan sha na zai sha?
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Mashkur Tukur Kayan Ruwa Gusau. Na nemi in ƙara wayewa al'umma jihar Zamfara da kansu a wannan gidan TV naka na Mai Biredi TV mai dimbin albarka. Zai
A da dama kakan shigo a wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV, inda mukan tattauna da kai akan al'amura musamman wanda shahi siyasa, kuma siyasa ma a jam'iyyar ku ta APC. Za mu so a wannan karon mu san a yau da wacce waina aka zo.
To, Malam Mai Biredi TV, yau mun zo da waina wadda mun ka soya, kuma makwauta za su ci, kuma insha Allah za su ci amfaninta. Domin ni ina jin waɗansu maganganu game da waɗansu da ba ma wai kishin jihar Zamfara ce suke yi a rayuwarsu ba, amma sun iya sa ido su ga shin menene yake wakana a jihar Zamfara. Alhalin yanzu duk wani ɗan jihar Zamfara ya riga ya bambance amfani tsakanin gwamnatin former governor Zamfara State kuma ministan tsaro a ma'aikatar tsaro, His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, da gwamnatin Dr. Dauda Lawal Dare, because of abun a buɗe suke kuma amsa tana kansu, amma dai suna mantawa, saboda wani lokacin wanda zai tafka abun kunya ba zai lura da zai tafka ba, sai ya tafka, waɗanda za su gani su ne za su gane mai illar da ke cikin abin da ya faɗa a hakan. So za mu ci gaba da wayar da kai akan mutane domin su ƙara fahimta cewa yanzu babu wani Ɗan siyasan da zai zo ya zauna a kai mai kyamara ya faɗa cewa wai jihar Zamfara an samu promotion daga inda an ka fito a wanga lokaci.
A baka ganin cewa ga hanyoyi na ana yi, musamman kuma ga sha'anin samar da ruwan sha da kuma harkar ilimi da kuma kiwon lafiya, duka su ana ta kaddamawa?
Alhamdulillah, ka kawo gabar da nake so dama in yi maka sharhi akan wannan gaba. Al'ummar jihar Zamfara, ku buɗe idanuwanku da kyau da kyau, domin an riga an maku zane, kuma kowane kun ga bakin iya tsayin shi. Lokacin nan ba zan manta ba abin da aka yaudari al'ummar jihar Zamfara da shi, musamman wanda ya ci musu tuwo a ƙwarya. Na farko shine matsalar tsaro a jihar Zamfara, na biyu matsalar rashin ruwa ga al'umma, na uku albashin ma'aikata. So zan iya cewa ga yanzu dai duk wani ma'aikacin gwamnati ya san me ke faruwa a wannan bambancin mulki tsakanin na mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, da wannan gwamnatin da take ci a yanzu. Domin abun, kamar yadda na sha faɗa, abu ɗaya ke. Ko da aka zaɓi Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun yana matsayin gwamnan jihar Zamfara, da hawan shi mulki ya dawo da ma'aikatan jihar Zamfara korari waɗanda aka kora, aka datse musu amfanin da suke samu a kan gwamnatin da suke zo suna al'amura a cikinta. So abin da nake ƙara wayan ma mutane da kai, su lura da wanda yake cire ka ga wurin aiki da wanda yake ƙoƙarin ya rufa maka asiri kamar yadda shi Allah ya rufa mashi asiri ya wuce tafarkin da yake a yanzu. So bayan wannan, da Bello Muhammad Matawallen Maradun, ko da kowa ya sani, ya san shi ɓangaren tsaro ya ba shi mahimmanci 100%, wadda har yanzu a wannan gabace yasa duk wani mai ilimi, duk wani malamin addini na Najeriya, musamman na jihar Zamfara, yana ganin ƙwazo na mai girma da Bello Muhammad Matawallen Maradun. Domin mi? A ɓangaren tsaro har Alƙur'ani ya riƙa ya rantse bai da hannu, bai da sa hannu, kuma in yana da, kada Allah ka bashi lamuni. An waye gari ga wannan lokacin, ko da aka yi gwamnati, in za a baka appointment da ya kai matsayi na kwamishina, sai an rataya maka Alƙur'ani. Su su hito yanzu su riƙa Alƙur'ani su ce ba su da sa hannu game da matsalolin da yake faruwa. To shikenan, ana tunana an mai da ɗan jihar Zamfara bai san wanda ya kawo mai sauƙi lokacin da yake neman sauƙi ba, sai a ce wai alkhairi bai da daɗi. Shin ya za a ce alkhairi bai da daɗi game da wanda aka yi mashi a rayuwa? Alheri musamman yana da daɗi 100%, saboda shi da Bello Muhammad Matawallen Maradun akwai wani abu da yake da shi kwara guda: khairun nasi manyan fa'un nas. Idan yana son ka a rayuwa, kana tare da shi, zai kyautata maka, zai maka alkhairi. Abinda suke kira da wai mutuwar zuciya, wai a ɗauki alkhairi a baka, ya zama mutuwar zuciya a wannan rayuwa da muke ciki a yanzu.
To baka ganin cewa an sha taimaka ma mutane ta fannoni daban-daban, amma kuma a har yanzu abin ya ƙi tasiri ga matasan jihar Zamfara? Shi yasa sun haga cewa to da haka nan gwamma a ware kuɗi a ci gaba da ciyar da al'ummar jihar Zamfara gaba da suwa.
To ni dai a yanzu faɗin jihar Zamfara ban ga wata ciyarwa da ake yi wa al'ummar jihar Zamfara a yanzu, sai dai idan za a ce muna
ba ko kuma baka ga wasu ayyukan ci gaba
ba? Ni tabbas ban ga wasu ayyukan ci gaban da na hi waɗanga abubuwan guda biyu na rayuwa. Na farko, a baiwa matsalar tsaro 100% kamar yadda ya kamata. Na biyu, ta ɓangaren ruwan sha, mu ga an ba da goyon baya 100%. Shi yasa duk lokacin da za ka faɗi magana, ka san yadda za ka faɗi magana a kanta.
Ba a kusan da han wannan gwamnatin ya ƙaddamar da shiri na askarawa, sannan kuma ga yanzu ya ƙara ba jami'an tsaro a motoci. Ba ganin cewa na ya ƙoƙari ne wajen ganin cewa ya kare rayuka, dukiyoyin al'ummar jihar Zamfara?
So alhamdulillah, za mu iya cewa yana iya nashi bakin dagar ƙoƙari, domin mu Zamfara ce a gabanmu, ba wai rikici na siyasa ko wani abu ba. Har yau ba zan manta ba, Malam Sa'idu, akwai abun da aka yi wanda yana burge ni ga mai girma ministan tsaro da Bello Muhammad Matawallen Maradun. Saboda yau kana rayuwa, wani zai iya riƙe ka a rai ne ko da ƙiyayya. Mu mun gani Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ba ya ƙiyayya ga sabon gwamnan Zamfara a yanzu.
Domin ban san kalar gidajen jaridar da na gani da bakina ba wanda shi mai girma ministan tsaro ya yi kira ya kuma ba da shawarwari, kuma yana cikin addu'a da kuma gudunmuwar da yake ƙara ba da 100% akan shi fa Zamfara ce gaban shi, a cire siyasa, a cire adawa, a dawo a taimaki gida. Ya yi mashi addu'a wadda ba mu san adadi ba, wadda ni kaina yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ta wani ɓangaren nake ƙoƙari in yi ma gwamnatin jihar Zamfara kyakkyawan zato. Domin mi? Wanda nake biya na ga yana yi mata kyakkyawan zato. Saboda mi? Shi mutum ne wanda ba zai dibi duk irin taimakon da ya maka a rayuwa ba dan ka dawo kana cin duduniya ta ya ba zai jayi ka ga jiki ba. Shi dai ya san Allah ya riga ya ba shi dama, kuma zai yi dama, kuma yana kan yin dama wadda insha Allah har su waɗanda suke ƙetata gare shi ko suna ƙiyayya da shiya za su ga ba za su taɓa ganin ƙarshen duk wa'annan abubuwan da Allah ya mashi na ni'imomi a rayuwa ba.
A mu koma maganar ruwan sha da kai kaya magana sha'anin ruwan sha, ba ka ganin a tun da gwamnatin ga ta hau, a shi Dr. Dauda Lawal ya kaddamar da kwamiti wanda kai tsaye ya ba su nauyin samar da ruwan sha a garin Gusau musamman da ma kewaye? Ba ganin cewa nan ɓangaren gwamnati tana ƙoƙarin ta akai?
Yau wani irin ƙoƙari kenan? Ai ban san wani kalar ƙoƙari ba, domin shi ko yana ba su ne su je su yi abin da ya dace a wannan ɓangaren kan matsalar ruwan shan, ko dai a'a, ruwan bakin iya abin da an ka ba su, bakin abin da za su je su siyo ruwa su kai gidajensu. Yanzu nan idan sahiya ta waye, zan fara maka da wani for example, domin ni ina ɓangaren Galadima Ward, amma zan maka misali da nan ɓangaren Madawaki Ward, irin su Zawiya haka har zuwa gangaren asibitin Shagari. Mu da muke haifaffin can yankin muna ji muna gani yanzu kan matsalar ruwa sai kaga yarinya bata je makaranta ba, yaro bai je makaranta ba. Sannan duk wani dan abu yanayin gada ake ciki, duk ko da talla zai je yayo ya kawo ma iyayen su dan sarrafa yadda za a taru a ruha ma juna asiri, kan matsalar ruwa bai zuwa ko ina. Mu matsalar ruwa a yanzu sai ma mu ƙara jaddada cewa to gara inda aka fito da inda yanzu ake magana an samun ma al'ummar Gusau da sauran other 14 local government da muke da su, dan ba mu ganin yalwataccen ruwan. Shin tambaya a nan gare su, shin kuɗin ruwan sun riga sun soka su inda suke so su soka ne, ko a'a yanzu an shiga wani yanayin da sai talaka ya je ya wahala, ya bar karatun shi, ya bar komi, sannan ya nemi ruwan sha da zai sha ya gudanar da rayuwa? Kaga wannan abu ne wanda za mu ce ci ma baya akan mu 'yan jihar Zamfara ne, kuma ya kamata mu fito mu faɗa masu gaskiya. Idan za su gyara, su gyara. Lokacin da suke da shi a yanzu hanya ta ƙure. Duk ta inda za ka hudo ka gaya ma talaka abu, idan har bai gani a ƙasa ba, shirmen banza na. Don mi? Mu mun san abu uku ne shugaba ya kamata a ce ya riƙe su a ran shi. Abu na farko, aljaza'u illal ihsan, ka dinga yi ma waɗanda suke tare da kai ya ihsani, kana ba su alkhairi, kana kyautata musu. Wannan insha Allah za su ci gaba da supporting ɗinka, suna kuma ƙara maka abubuwa. Abu na biyu, ta ɓangaren sha'anin tsaro, su ga kana ba da gudunmawa 100%, ba harkar tituna waɗanda mun san cewa lallai abu ne mai kyau kuma suna ƙara fitar da gari daga yanayin da gari yake cikin shi. Amma shi Bature ya ce, "The today, the better the tomorrow." Me yasa na faɗi wannan abubuwan? Saboda da Dauda Lawal Dare Allah ya bashi mulkin jihar Zamfara, ba abin da al'umma suke so su gani illa samun nasara a ɓangaren tsaro. Yanzu kowane lokaci ka tashi sai ka ji an samu matsala, an kai farmaki wuri kaza. Kuma idan aka samu nasara, muka aza muka yada cewa gwamnatin Asiwaju Bola Tinubu tana son 'yan Najeriya da son zama lahiya, sai a gaya mana cewa ba daga federal ba ne, daga state ne. Shin muna tambayar su, ko kuma in ce muna kalubalanta su, su faɗa mana cewa suna da soja ne, ko suna da ɗan sanda, ko suna da civil defense? Ba su da ko ɗaya a ciki. Nasarori kuma duk inda kaga an same su, ta ƙarƙashin waɗannan hukumomin ne, jami'an tsaron aka samun su 100%. To ni abin da nake wayan ma al'ummar jihar Zamfara, musamman ɓangaren 'yan adawa, duk za ka yi ma mutum adawa, ka san yadda za ka yi ma mutum adawa. Domin mi? Idan ka mai ihsani, za a naka ihsani.
Ku faɗa mana cewa wai tabbas Asiwaju Bola Tinubu bai da unhwani ga ƙasar mu Najeriya. Ni na ɗauka wannan hauragiya ce, domin mi ga kunan kuna faɗa da kanku cewa an samu zaman lahiya a jihar Zamfara 100% bisa ga inda an kai. To shi in har za ku faɗa haka, why not ba za ku gode wa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ba? Saboda mi shi ne ya taimaka wurin ba da jami'an tsaro kamar yadda sun ka kamata, tunda shi His Excellency former Governor Zamfara State Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ko banza ya saba agartaya da su. Ba zan taɓa manta wani record da ya bari ba, wanda ko a tana an kabat 'yan jihar Zamfara wallahi sun matallahi suna ci gaba da yi wa Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun addu'ar da ko kanunsu ba su iya yi wa ita. Duk shugaban da za a kawo maka farmaki a attack ɗin rayuwarka, ya miƙa tashi domin ceton taka, ina da yaƙini wannan shugaban har ka koma ma ma'aiki ba za ka daina yi mai godiya da fatan alkhairi ba. Da ido na na gani, 'yan jaridu shahidan ne, akwai local government gunduma guda wadda 'yan ta'adda suka je suka kai mata farmaki, mai girma da Bello Muhammad Matawallen Maradun ya kai jiki domin duba irin barnonin da sun kai da kuma jajinta ma al'umma. So duk ire-iren waɗannan abubuwa muna so al'umma su dinga azawa kan mizani, su bambance wane ne wanda damuwar talakawa ita ce take gaban shi, ba wai damuwa da wasu al'amurra da ba su sha. Duk yanda za ka zo, in Gusau za a ɗauke ta a mai da ita Saudiya ko Turai, iyakar lahiya da rayuwa, ɗan jihar Zamfara ya san cewa jihar Zamfara a halin da ake ciki yanzu ana cikin wani hali wanda sai dai mu ce la haula wala quwwata illa billah. Domin mi ana democracy, kuma za mu iya fitowa mu nuna cewa mu muna da yancin da za mu yi magana, inda lokacin gyara a gyara, in babu kuma lokacin gyaran nan to a san cewa rawa ta riga ta ɓaci da tsalle-tsallen da ake yi akan al'amari.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.